Kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu wanda yawanki.
To alhamdulillah, masu kallo, mana dai ƙara gaisuwa gare ku, kuma muna jin daɗin yadda kuke bibiye wannan tasha taku. Muna fatan za mu koma wajen malam dai tare da ku insha Allah don jin bayanai akan wannan maudu'i kenan. Malam, insha Allah kuna bayani dangane da abin da ya shafi ƙarin ruwa. Sai ya zama lokaci yayi na tafiya hutu, ban san za ku ɗan ƙara wani bayani akai ba zan ya zama.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To a bayanin da muka yi da yake da yawa, mukan ɗan wani lokacin mukan takaita akan ra'ayi na Sayyid Qa'id, kuma wani mukan faɗi wani lokacin ra'ayi na Sayyid Sistani, wani lokacin mukan faɗi na Ayatollah Makarim.
Na'am, haka.
To a nan fatawar Sayyid Sistani shine cewa da wannan bambancewa, idan aka yi wa mutum allura ko aka ƙara masa ruwa, ya zamanto cewa ta cikin jijiya ne aka faɗa, to wannan zai zama ta cikin ta jijiya aka yi masa ƙarin ruwa, to azumi ya karya.
Nan ne aka iya
Amma idan ba haka ba ne, azumi bai karye ba. Kawai mujarradin ƙara masa ruwa aka yi, ba ana nufin tagziya ba don a bashi wani abinci ko a bashi kuzari. Amma a fatawa ta Sayyid Qa'id, shi kawai ji magana ƙarin ruwa ɗin nan ko yin allura, in dai ba tagziya ba ne za a yi wa mutum, wato ka bashi abinci kenan, to azuminsa yana nan.
To akarama.
Na'am.
Na'am, wannan ɓangaren Sayyid kenan.
Yauwa, ta ɓangaren wannan kenan. Don haka kaga mun bambance tsakanin abin da ya shafi ba da jini ko da kuma abin da ya shafi a ƙara mutum jini, da kuma abin da ya shafi a yi wa mutum Allura ko a ƙara masa ruwa.
jini da kuma ruwa. allura. Na'am.
To akwai abu da ban faɗa ba, wala ko da ke bari in ƙyale shi wannan.
Kenan wajen ƙaya da yan ƙara ruwa ɗin kenan.
Eh, ba shi da matsala. Na'am, ba shi da matsala.
To.
Na'am.
Babu laifi. Yawwa, to insha Allah kuna bayani.
To sai abin da ya shafi wannan, abin da ya shafi kuma akwai abin da ake ce masa ashiyaf. Wato abin da ake ce masa ashiyaf shine cewa akwai wani abu da ake sawa kaman a dubura, kamar magani. Wani lokacin in zazzafi ya tsami, zai zazzaɓi ya yi zafi, akan sawa a dubura haka, ko a ce jikin mutum ko yakan kawar da zazzaɓi. Likitoci dai sun san wannan janibi din.
Ko malam, za mu iya cewa ɗan Kano muke nan ko me?
A'a, magani ne. Kamar misali wani lokacin mutum ba shi da lafiya, sai likita ya ba shi wasu ƙwayoyin magani da suna ɗan girma, sai a ce a saka haka a dubura, ta nan ake amfani da shi. To a wannan guri, to shi ma wannan ɗin su shi ma an yi magana cewa idan ya zamanto cewa shi wannan shiyaf ɗin na magani ne, wato an sa shi ne don magani ba don wani abu ba daban, to bai karya azumi ba. Amma idan dan wani abu ne daban, wani lokacin wasu kuma masu yin maganin wani abu wanda ba na rashin lafiya ba, wasu manufofi nasu su saka wannan, to shine idan ba na magani ba ne, to azumi yana karyewa.
Zai ƙara wani. Akaramakallah.
Idan kuma na magani ne, azumi bai karye ba. Na'am.
Akaramakallah. To muna godiya sosai malam.
Na'am.
To wannan za mu iya tsallaka abu na gaba kenan ko?
To, yayi kyau, insha Allah.
Saboda abubuwan da yawa.
To yayi kyau.
To malam, bayan mun ji hukuncin ƙara jini da kuma fitar da shi da ma hukuncin allura da sauransu. To yanzu abin da muke so mu je akramakallah, shin menene su kuma makaruhatu sawm kenan? Abubuwan da suke makaruhi ga mai azumi kenan.
To Na'am, akwai abubuwa da wasu suke ganin, ko da yake su waɗannan abubuwa ɗin, na'am, suna da fuska biyu ne.
Sa'in.
Wato sukan iya zama haramun, ya zamanto cewa sun karya azumi, kuma sukan iya zama makruhai. Domin misali mutumin da kamar yanzu abubuwan da aka faɗa, abin da ya shafi sumbatar mace ko taɓa mace ko wasa da mace. Idan mutum ya san cewa hakan da ya yi ba ya yi ne da nufin ya zamanto cewa ya biya wata sha'awarsa ba a lokacin da yake azumi, ko ya riga ya san cewa a yin wannan abin ba wani abu ba ne, Ba kuma yana nufin sha'awa ba ne, duk da iyalinsa ne, to aka ce makaruh ne.
To akramakallah.
Amma idan ya yi haka ne don biyan buƙata, wato ya zamanto cewa ya biya buƙatar sa ta sha'awa ta dalilin yin wannan, to wannan abin qad'an haramun ne.
To akramakallah.
Amma inda aka ce makruh ne, mutum ya yi amma ba da nufin ya yi inzali ba, ko kuma ma ya zamanto cewa a'a, daman ya saba yi haka, ba wani abu ba ne dan ya yi haka, ko yana azumi in yi ba abin da ke damunsa. To a nan makruh ne. Amma idan in ya san ya yi zai iya sawa azuminsa ya karye, ko kuma ma ya yi da nufin sha'awa din ne, ko kuma daman a bisa al'adarsa in yi haka din yakan fita daga yadda ya kamata ya kasance, to a nan bai halatta gare shi ba ya aikata wannan. Abin da ya shafi sumbata ne ko taɓawa ko wasa, muda'aba shine abin da ya shafi wani wasa da zai iya motsa masa da sha'awa.
Akramakallah, ana akwai wani abu wanda yake shin mujarradin motsa sha'awa din ko kuma dole sai wani in ya fitar da wani abu?
Mujarradin tabawa din, mujarradin yi din ne, taba ko ya sumbata din ko ya rungume matarsa misali, in dai ya zamanto cewa ya yi haka ne don biyan buƙata ta sha'awa da nufin ya samu daɗi haka, to wannan ya zama haramun gare shi. Amma ya saba yi ne, babu matsala, ya saba yi, ba wani in yi hakan ba abin da ke damunsa, kuma ba dan sha'awa din ya ba, kawai dai a matsayin iyalinsa ne, to wannan shine makaruhi din.
To mallam, anan shin mutum anan kenan ana iya lihazin mutum mai manyan shekaru kamar ya kwana biyu ko kuma hatta?
Almuhimmi kawai ya danganta da mutum.
To
almuhimmi ya danganta da mutum. Mutane kala-kala ne, wataƙila wani daga tabawa sai kaga ya samu wani yanayi.
To
wataƙila wani kuma shi kuma ko sama da haka ya babu wani yanayi da zai shiga. To dole mutum ya yi la'akari da wani, amma dai abin da ya fi kawai ma fa a bari din, domin shaidan maƙiyi ne.
To akramakallah.
Wala Allah ko da an saba yin haka babu wani abu da ke faruwa. To shaidan duk da cewa ana magana an ɗaure shaidanu sai shaidanun mutane, to shi a matsayinsa a kan kansa ɗin yana iya zarcewa ɗin inda ya kamata ya tsaya. Na'am. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke akwai daga cikin abubuwan da suke makruhai, abin da ya shafi na masu azumi shine akwai abin da ya shafi sanya kwalli.
To
abin da ya shafi sanya kwalli. Yawwa, sanya kwalli ba shi da wata matsala. Wato mutum dan yana azumi ya sanya kwalli, azuminsa bai karye ba.
To
shine wannan fatawa ta maraji ne da dama, ba sai mun karanto su ba. Amma daga ciki hadda Sayyid Qa'id shine cewa sanya kwalli baya karya azumi.
Na'am.
Ba shi da wata matsala.
Bai da wata matsala.
Yawwa, baya karya azumi.
To
amma akwai waɗanda suka bambance da cewa idan shi sanya kwalli ɗin nan zai shiga cikin maƙogaro. Misali idan mutum wani lokacin ya sanya kwalli sai ya ji abin ya zo masa maƙogaro, sai ya ji ɗan makakin abin a cikin maƙogaransa.
ya sauka,
Wasu suka ce idan da haka ya zama makruhi ne.
Makaruhi ne.
Yawwa, makaruhi ne. Wasu kuma mutsalakan suka faɗi magana kawai idan mu sanya kwalli baya karya wa mutum, baya karya wa mutum azumi. Na'am. Sai kuma abin da ya shafi shi ma maganganun shi ma a nan, kamar da yadda na kamar Ayatollah Makarim shi ma yana maganan cewa idan aka sanya kwalli a cikin ido, sanya kwalli a ido makaruhi ne.
To
shi ma yana magana haka makaruhi ne, amma idan ya zamanto cewa zai ba da wani ɗanɗano a cikin maƙogaro, mutum zai ɗan ji, zai ji abin ya isan masa maƙogaro, shi ma makaruhi ne. Wannan ya kawo kan abin da ya shafi ɗiga kamar magani ko kwantsa da ake sawa a ido ta magani. To shi ma abin nan idan ya zamanto cewa an sanya wannan abin kwantsa kenan, an ɗiga wannan ruwa na magani a ido, ya zamanto cewa kuma Ya isa cikin maƙogaro, to nan ma azumi, wannan shi kuma yana karya azumi.
To.
Yawa, idan aka sa wannan abu sai ya zama an sa magani amma kuma ya tafi ya shiga cikin maƙogaro, to azumi yana karyewa.
ya wuce,
Na'am. To anan shi ma za mu ga akwai bayanai da shi ma na Imamu Khomeini, ba buƙatar sai mun ɗauko waɗannan bayanai ɗin mu karanta a gurguje, za mu ɗan faffaɗi waɗannan makaruhai ɗin sai mu wuce. Sai abin da ya shafi kuma abin da ya shafi wasu suna tambaya cewa dangane da shi ma ana samun wannan waya ko akwai wasu tambayoyi ma da muka gani. Shin yanzu macen da ta zo ta shiga, mace tana cikin azumi, ya halatta ta zo ta samu cikin irin ruwa a baho haka misali, sai ta shiga ta zauna a cikin wannan ruwa ɗin? To wasu shi ma ka ban sani ba a Hausa me ake ce masa wannan istinqa'ur rajul fil ma, wato mutum, wato istinqa kaman ka tsama wani abu a cikin ruwa.
To.
Ka gani ko kaman ka tsama wani abu. To kaga in muka ɗauki wannan misali, kaman mace ne misali, ruwan zafi ne za a sako kuma ruwa ne haka, ta zo ta zauna a cikin wannan ruwa ɗin, to aka ci ta ɓangaren mace wannan makruhi ne, amma shi namiji ba shi da matsala da wannan. A nan magana na ƙarshe da za mu rufe a nan shine abin da ya shafi tauna abinci ga yara. Shine babu laifi ya zamanto cewa idan akwai wani abinci da ya zama sai an tauna wa yara an ba su, amma mutum ya kiyaye shi ba ya tauna, in ya tauna zai furzar zai fitar, amma ya tauna ne don ya ba wa yaro, shi ba shi da matsala ta wannan, matuƙar abin bai tsallake maƙogaransa ya shige ba. Hakanan ta ɓangaren girki shi ma, dan ana girki a ɗanɗana a ji gishiri ya ji ko gishiri bai ji ba, shi ma wannan babu matsala idan matuƙar an kiyaye cewa da aka ɗanɗana a ji gishiri ya ji ko bai ji ba, ba a haɗiye ba, a'a iya kan harshe ɗin nan aka ɗanɗana aka furzar, aka fitar da shi, shi ma babu matsala wannan. Sannan sai abin da ya shafi wato abin da ya shafi yin wato yin burush, yin buru makilin, mutum ya sa makilin ya goge bakinsa. Shi ma nan idan mutum ya zamanto cewa zai zamanto cewa bai tafi maƙogaransa ba, bai tafi, bai haɗiye ba, zai kiyaye ya goge din ba tare da ya haɗiye ba, to shi ma wannan baya karya azumi, babu matsala. Na'am.
Kenan anan akwai buƙata a kiyaye dai kai zama To kai ya wuce.
akwai buƙatar a kiyaye. Na'am, akwai buƙatar a
Na'am, akramakallah, nan wurin kamar ko zai ɗan ƙara bayani musamman wajen da kuka yi magana cewa mace makaruhi ne ta shiga cikin ruwa, to kamar ana tunanin ruwan suna iya shiga ne cikin ta ko kuwa ake ne?
Wallahi ba zan iya cewa ga illa din, saboda ka san wani lokacin hukunci na fiqihu mukan san cewa dan me yasa aka sa, wala Allah ko zai iya akwai wani yanayi ne da zai iya shiga jikinta ko kuma menene. A'a, dalilai ne na shari'a suka tabbatar da cewa wannan makruh ne, tunda kaga a cewa abu makruhi ne ko a ce masa mubah ne ko mustahab ko wajib ko haram, dalili yake buƙata.
To
Idan aka samu dalilin nan kuwa kaga tana iya wa an san dalili, an san illa sababin da yasa aka ce abin nan makruh ne ko ba makruh ba ne. To ala ayi halin an ce makruh ne.
To
Makruh ɗin nan kuma a bisa dalili aka ce makruh ne, amma saboda zai iya shiga ne ko ba zai iya shiga ba, wannan ne kuma ba shi ne ainihin mas'alar mu ba akan wannan.
Na'am. Akramakallah. To babu laifi malam, bari mu tsallaka abu na gaba kenan. Ina bisa dukkan alamu ina ganin makaruwa ta ɗin na sa'im sun
Maka muhimmin muna ƙoƙarin mu faɗa wa mutane muhimmin abin da zai zamanto cewa yau da gobe ana mu'amala da su kuma ya shafi mutanen mu kai tsaye.
To
Misali kaga akwai abubuwan da ban faɗa ba, akwai abin da ya shafi cire haƙori.
To Akramakallah.
Cire haƙori. Na'am, ana magana lokaci yayi ne?
A'a, ko bismillah ko.
Yauwa, kaga akwai abin, akwai makaruhai ɗin ba dukkan su muka faɗa ba. Akwai abin da ya shafi cire haƙori.
To akramakallah.
A cire haƙori.
To a cire
mutum babu larura da rana ɗin nan ko haƙorinsa yana ce ko za me za a je a cire masa haƙori, to in babu larura sai an yi da rana ɗin nan a bari, makaruh ne a ce da rana ɗin nan ana azumi an cire shi. Ka gani kai aka ce ma mujarradin ma dai abin da zai zama Cewa an fidda, ya fidda wa mutum jini. Ai kaga wannan kamar yana da alaka da wancan abin da muka faɗa na fitar da jini daga jiki.
Na'am.
Tunda da aka ce da cire haƙori, to ka san akwai jini yana zai biyo baya.
To. Mhm. Akramakallah, eh ƙwarai haka.
Ka gani ko?
Mhm. Mhm.
To a wannan ɓangare kenan da dukkan abin da zai sa a fitar da jini daga jikin mutum, to wannan abin makaruh ne.
Na'am. Jikin mutum, eh.
Kaman ɓangaren da muka kasa shi kashi uku ɗin nan, ko dai ya zama makaruh ko ya zama mubah ne ko kuma ya zama haram ne.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Na'am.
To babu laifi malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To malam, shin menene hukuncin mutumin da ya karya azumin shi da gangan? Shi ne ya yi, ma'ana ya yi ƙoƙarin cewa ya karya azumin nashi kuma yana sane.
Na'am.
Mm.
To shi dai duk waɗannan abubuwan da aka faɗa shine cewa idan mutum ya aikata waɗannan abubuwa da suke karya azumi bisa ganganci, ya sani bisa ganganci yana sane, ya je ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka faɗa, to a nan baya ga cewa azuminsa ya karye, to kuma kafara
Mhm. To. Mhm. Mhm. Oh, na'am.
za ta biyo baya. Ya karya azuminsa kuma kafara za ta biyo baya.
Ya, eh. Mhm.
Saboda menene? Saboda ya karya, ya aikata waɗannan abubuwan da aka ce wajibi ne mai azumi ya kiyaye su.
Ya kiyaye.
To idan ya aikata su yana sane bisa ganganci, to azuminsa ya karye.
Mhm.
Kuma baya ga cewa azuminsa ya karye, to sannan zai yi kafara.
Mhm. Na'am.
Na'am, akwai wasu bayanai da nake so ne a nan, amma saboda lokaci ba lalle ne ba da dama ba, ina ganin wala Allah a cikin shiri na gaba ina son in faɗaɗa magana.
Mhm. Akramakallah. To.
Akwai wata mas'ala nan da nake so na bayanin ta insha Allahu ta'ala.
Na'am.
Idan Allah ya ba mu ainihin aran rayuwa ɗin, za mu bayani a kansu.
Mhm. Bayani akan to babu.
To idan mutum ya aikata waɗannan abubuwa, kafara ta hau kansa.
Mhm. Mhm. To.
Amma akwai abubuwan da aka ce, kamar misali kuwa mutum kamar misali yana tunanin ya yi taraddud cewa akwai abubuwan da za mu zo waɗanda ake ce musu ana su suna janyo a rama azumi ne kawai, amma banda kafara.
To. To.
Za mu zo kansu.
Na'am. Mhm.
Daga cikinsu waɗannan abubuwan shine mutum ya yi taraddud, tunda mun yi bayani a baya, niyya ɗin nan dole ne sai an yi ta kafin ketowa alfijir, sannan kuma ta zama mustamirra, mutum a tsawon wuni ɗin ya zama bai yi ƙudurin cewa zai karya azuminsa ba.
To. Mhm.
To a nan idan mutum ya yi taraddud, muka ce mutumin da ya yi niyyar karya azumi, niyyar barin azumi, abin kala biyu ne.
Mhm.
Idan mutum ya yi niyyar cewa to yanzu azumin nan da yake yi yanzu ba azumi yake ba, kaga ya karya azumi.
To shi da kan. Na'am.
Amma idan mutum kuma ya yi niyyar cewa bari ya je ya ci wani abu da zai karya masa azumi, kaga akwai bambanci.
To. Mhm. Mm.
Wannan niyyar da ya yi shine cewa waccan niyyar da ya yi ta a matsayinsa yana azumi, to yanzu baya azumi, an fasa azumin.
An fasa, eh.
Ko kaga wannan ɓangaren kenan.
Eh, akramakallah. To.
Da wannan ɓangaren da kuma a'a yana yin niyya ne a ransa bari ya je ya ci wani abu ko ya aikata wani abu da zai karya masa azumi.
Wanda. Mm.
To waccan niyyar da ya ɗauka cewa yanzu fa baya azumi, ya ɗauka ya ɓalla ya karya waccan niyyar tasa, to ya ɓata azuminsa, ya ɓace. To shine za mu zo dai mu yi magana akan a taƙaice abubuwan da an karya su ɗin, an aikata su ɗin, baya ga rama azumi, to akwai kuma kafara.
To. Mhm. An aikata su, eh. Na'am.
Yauwa, amma ita kafara ɗin nan, kafara ta azumin watan Ramadan, ta karya azumin watan Ramadana bisa ganganci, za daga baya zan zo in jero waɗanne abubuwan ne daga an karya su ɗin za a bayan ramuwa za a yi kafara, waɗanne abubuwa ne kuma idan wane yanayi ne in an karya azumi ɗin zai zama kawai ramuwa za a yi ba kafara ba.
Mhm. To. Haka. Mhm. Na'am.
Amma yanzu mu zo karya azumin da an yi shi za a yi kafara.
To.
Wannan kafara ɗin ita ce kafara ta karya azumin watan Ramadan, kafara ce takhiriya.
Mhm. To.
Menene kafara takhiriya? Shine au au ko mutum zai na farko ko dai ya yanta baiwa, ya yanta wuya, ya yanta bawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mun sha faɗa a nan cewa to yanzu yanayi ne da Ainihin hukuncin bayi a yanzu a rataye yake, watakila sai nan gaba zai dawo ko?
Eh. To ƙwarai.
Amma yanzu hukuncin
Akramakallah.
bayi menene?
Yana da wahala.
Mu'allaq ne yanzu, fi'ilan bil fi'il ba mu da wannan hukunci na bayi.
Na'am.
Sai to ko dai ya yanta wuya, ya yanta bawa.
Akramakallah.
In an ce ya yanta bawa ko, to yanzu ba mu da bayi, shikenan kaga ba wannan matsala kenan.
To. To. Ba wannan ta wuce, eh.
To abu na biyu kuma, ko ya yi azumi na wata 2, ko ya ciyar da miskinai guda 60.
Na'am. Guda. Na'am.
Ka gani a nan duk wanda ya zaɓa takhyir ne, duk wanda ya ga dama ya yi, shikenan.
Takhayyuri. To ba.
Kaga akwai kafara wato wacce ake ta murattaba, wato sai a ce na farko dole ne mutum ya fara yin kaza, sai dai in bai samu damar yin wannan abin ba sannan kuma zai yi kaza, sai dai in bai samu damar wannan abin ba sannan ya yi kaza.
To. Ba. To sai. Na'am. Sannan ya ɓalla.
To amma shi wannan zaɓi yake da shi.
To.
Tashin farko in ya zo ya duba ya ga cewa to a shi miskinai 60 ɗin nan zai ciyar, shi kenan sai ya je sai da miskinai 60.
Eh, yana da zaɓin.
A ko kuma ya ga cewa a azumin nan ba matsala, azumin wata 2 zai yi, ka gani, ko kuma shi kenan sai mu tsaya akan waɗannan biyun ko yawwa.
Na'am. Eh. Tunda babu na wancan ɗayan ba, eh.
To abin da ya shafi azumi ɗin nan na wata 2, siyamu shahraini mutatabi'ain, mun sha faɗa cewa azumi ɗin nan na wata 2 shine idan mutum ya ɗauko dole ne ya azumin wata ɗaya cikakke ba tare da fashi ba.
Na'am. Na'am.
Idan ya riga ya sha azumi kafin ya wata ɗaya ɗin nan ba tare da wani uzuri na shari'a ba, to azumin ya zube, sai ya ƙara sakowa daga farko.
Eh, eh. Akramakallah. To. To wancan duk da yayi abin da ya wuce.
Sai ya yi isti'nafin wani azumin.
Na'am.
Yauwa, sai dai in bisa larura ce, rashin lafiya ne, ko mace tana cikin yin azumin sai al'ada ta zo mata, ko nifasi ya zo mata, tana cikin yin azumin kafara, to wannan shine aka yi istithna'i.
To. To. Akramakallah.
Amma an ba haka ba, in mutum ya ɗau azumin nan sai tiryan tiryan yayi na wata ɗaya cif cif, kuma ya ƙara kwana ɗaya a kai.
To in. To dai.
Idan ya ƙara kwana ɗaya a kai ɗin nan, to an samu tatabo na shaharain, ya gama wata ɗaya kuma ya shiga cikin wata na biyu, gayatuhu kwana ɗaya ya ƙara.
Na'am, akramakallah. Eh. Yana misdaƙin mutatabi'aini ta tabbata ke. Na'am.
To a nan ragowar azumin da ya rage kwana 29 ɗin nan, to ya samu in ya ga dama zai iya haɗewa ya ƙisha ya ci gaba sai ya kai har ƙarshe.
Haka. Na'am.
In ya ga dama kuma zai iya rarrabawa. Na ƙarshen kenan muka yi magana.
Eh. Eh.
Wato tashin farko sai ya yi na wata ɗaya cikakke da kwana ɗaya, sannan daga baya kaga an samu shaharai ne mutatabi'ai ne.
Na'am. Sai ya rarraba in yana so. Na'am, akramakallah.
To ragowar kwana 29 wannan kuma zai iya rabawa, zai kuma iya yin su a jere.
Jumlatan wahida. Na'am, akramakallah.
Sannan kuma ta ɓangaren idan ya ɗauko wannan azumi ɗin, idan a farkon wata ne ya fara azumin nan, to in wata ya nuƙusani ma, to kaga ya yi wata ɗaya kenan.
Eh. Na'am.
In ya ɗauko ya fara farkon wata, watan musulunci, ya fara farkon watan musulunci, sai watan ya nuƙusani, to ya zama wata ɗaya kenan.
Eh, akramakallah. Eh. Ana ta tafiya, eh.
Wani watan ya kama sai ya ɗora.
To, eh, wannan kenan ba ya dole sai ya 30.
Yauwa, yauwa, ba za a ce sai ya cika 30 ba, amma idan ba farkon wata ya fara ba, ya datsi wani ɓangare ne na cikin wata, ko ma da ba farkon wata kawai bai fara farkon wata ba, to a nan dole sai ya yi 30 30.
Na'am. Na'am. Kawai 15 ya fara. Akramakallah. Na'am. To, akramakallah.
Yauwa, sai ya cika 30 a nan.
Na'am.
Wannan ta ɓangaren azumi kenan.
Babu laifi.
Sai ta ɓangaren ciyarwa ɗin nan, ta ɓangaren ci da miskinai, miskinai guda 60 ɗin nan.
Ƙwarai.
Ɓangaren ciyar da miskinai guda 60 shine yana da hanya biyu. Ko dai ya ba su abincin, wato ɗanyen abinci kenan, mudannabi guda ɗaya.
Akramakallah. To.
Ya ba da mudannabi guda ɗaya, wannan shikenan in ya bayar ya ba miskinai 60 shikenan. Amma idan ya zamanto cewa kuma ba abincin zai bayar ba, ba abincin zai bayar ba, a'a zai bayar da ba, wato ba ɗanyen abincin zai bayar ba mudannabi, ko dai ya ba da abincin ɗanye kenan, ko kuma yana son ya ishba,
To. To.
ƙosarwa.
Na'am, ya tara su ya ƙosar da su.
Zai to kaga a nan ba maganar mudannabi nawa zai bayar ko a'a, zai ba wa mutum abincin da zai ƙosar da shi.
Na'am.
Kaga ɗaya kenan.
Ya biya, eh.
Yauwa, wannan ba bambanci namiji ko mace, yaro ko babba.
To.
Almuhim yanzu ya samu miskini ko zai ci da miskini.
To.
Miskinin nan in ya ci ya ƙoshi ya ci alhamdulillah.
Kaga ɗaya kenan. Aka samu wani shi ma ya ci ya ƙoshi ya ce alhamdulillah.
Akramakallah. Sai an ƙoshi malam.
Biyu kenan ko sai ya in dai abincin zai bayar, in ishba zai watan it'am ɗin nan akwai ishba ƙosarwa, akwai kuma ba da menene, akwai ba da ainihin mudannabi.
To akram. Na'am. To na'am. To ita ita.
In mudannabi ya bayar shi kenan, in ya tafi ya ƙosar da shi ko bai ƙosar da shi ba, wannan dai ya bashi mudannabi guda ɗaya ko.
To. Ya can ya eh, ya bi dai Na'am akramakallah.
Amma an ishba zai abincin ne shi dafaffen abincin zai ɗauko ya ci to a zauna a ci, to a nan zai yi ishba ne, zai ƙosar da shi.
Mhm. Na'am. Mm.
Idan ya ƙosar da shi kaga a nan shine ya zai zama ya yi wannan,
Mm.
ya gama ya yi wannan kafara ɗin ta ciyarwa ɗin kenan. Sannan abin da ya shafi shi wannan ciyarwa ɗin, in dai zai yiwu ya zama na ba a maimaita mutum ba, a samu miskinai 60, in dai za a same su ɗin.
To. Jere ke. To.
Ga wuraren da suke da wadata, watakila a rasa miskinai 60 ɗin da za a janyo su a ce an ba su mudannabi mudannabi ko haka ne ko?
Akramakallah. Lokaci guda ba. Mm. Lalle akramakallah.
Yauwa.
Mhm.
Wani idan kuma guri ne wanda yake cewa ai da wadata an rasa ma miskinan ba su da yawa, ba su kai 60 ba. Na san dai a Najeriya aka ce a nemo miskinai 60, ana jin 60 so ba adadi za su zo su cika guri ko?
Akramakallah. Akramakallah. Ina akwai akramakallah. Akwai lalle haka yake gata malam.
Haka ne ko? To shi ne aka ce idan ya zamanto cewa akwai miskinai ɗin, to ba a son a maimaita wani, a bashi a ƙara bashi.
To. Mm.
Kuma za a iya samun mutum da iyalinsa a ce to yanzu kai ga naka ga na iyalinka duk a bashi.
To duk ya wadatar eh.
Amma mutum a maimaita shi in dai da wasu to ba a san a maimaita wannan al'amari ɗin.
Eh. To. A maimaita.
Na'am.
Na'am. Kenan dai bakin wannan 60 shine na wajibi.
Shine wannan 60 ɗin shine na wajibi.
Mm.
Yawwa.
Ko mutum yana iya kiransu a je otal dai a yi.
Na wannan ya rage nasa abincin dai muta'araf, wato abinci wanda yake bi ɗabi'atul hal, wannan insani adi in aka ajiye wannan abinci ne bisa al'ada, ba wai wato ana nufin ba ana nufin sai yayi abincin kece raini ba, ba kuma ana nufin ya kawo abinci a wulaƙance yadda kawai abinci abinci.
Akram. To. A ci a ƙoshi. Akram. To. Mhm. Eh, akram.
A'a, abinci dai bisa al'ada, wannan abincin dai abinci ne da mutum dai ba a yi ƙarya ba, ba a yi taƙaita ba, za a ci shine ake.
Abincin. Akramakallah. Malam gashi ana mana ishara lokaci na saura kamar minti 1 da wani abu dai yanzu aka ga.
To ala ayyi halin akwai
Ko za mu tsallaka ga tambaya ta ko za ka ƙara bayani?
a wannan bayanin ai ba mu gama bayani akan ita kafara ɗin ba.
Bai ko bai ƙare ba. To bismillah ko kan yauwa. Mhm.
Daga cikin abin da ya shafi shi wannan dai abin da ya shafi yanayin ba da abincin kenan.
To.
Sannan kuma abin da ya shafi cewa waɗannan abubuwa ɗin ya zamanto cewa mutum ba zai iya ba, wato mutum ba zai iya azumin ba, da can ya karya azumi da ganganci, yanzu kuma kafara ɗin ba zai iya yin azumi ba, sannan kuma babu abin, ba abin hannu, ba abin ko har ka cewa almajira ta je bara gidan mutane ta ce allazi wahidan, ta ji shiru ta ce Allah sarki su ma ba abin ne.
To. Mhm. To. Mm. Ba abun sai addu'a akramakallah. Akramakallah. Eh. Ya Allah to
To shi ma yanzu ba abin, ba abin kuma ba zai iya yin azumi ba.
sai a hankali. Sai ƙura ta lafa mana.
To ana aka ce tunda ba zai iya waɗannan abubuwan ba, zai iya ɗaya daga cikin waɗannan ba, sai ya yi istighfari, sai ya istighfari.
Mm. Akramakallah. To. To.
To a fatawa ta sai ya ƙa'ir a nan, ko idan ya yi istighfari ya zama ba zai iya ɗaya daga cikin waɗannan ba, sai ya yi istighfari, amma daga baya sai ya samu sukuni kuma daga baya bayan ya yi istighfarin nan kafara ta sauka, sai ya samu sukuni.
Akramakallah. Mhm. Eh. To. Bayan ya yi istighfari. Akram. Mm. To.
To ba wajibi ne a kansa ya dawo ya kafara ba, ya ba da wannan ya azumin ko ya ci da miskinai 60.
To. Ya ci gaba da istighfarin dai. Akrama. To gashi.
Na'am, amma wasu maraje suna ganin cewa a daga baya idan ko da ba zai iya yin azumi ba kuma ba zai iya istighfari ba, amma daga baya sai ya zamanto cewa ya sai bayan ya istighfari sai ya zo ya samu sukunin da ko dai zai iya yin azumin ko zai iya ciyar da miskinai 60, sai suka ce to in ya samu sukuni sai ya dawo ya yi ɗaya daga cikin abin da ya sami ikon yi.
Mhm. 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 Mm. To babu laifi malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Kuma gashi lokaci ya yi.
To babu laifi, ita magana kafara ɗin ba mu gama ta ba, akwai ragowar bayanai ɗin, insha Allah sai mu ƙarasa su lokaci na gaba.
To. Mhm. To babu laifi, muna godiya sosai. Allah saka alheri. To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci ya kawo jiki, za mu sake koma hutu.
Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Muna fatan za a yi shiri na musamman don shiga wannan ba da gudunmawa insha Allah. Da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa. Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa. Na bara a gurinka arraziqu mai yalwatawa. Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da ni har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra. Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara. Ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya Ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka da ‘'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'far as-Sadiq mai bin su shi ya rabautu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi.